Kaɗa masa hannu, karka yadda. Sai ya juya, ina juya sai ta biyo ta jayo shi, ta zaunar da shi. Ice kin ga babana nan fa a bayan nan, babanka. Ita ɗauki zane ta ɗaura, ta duba, ta duba ba, ta ce giza ima ba shi bane. Sai ga Jibril ya zo ya ce to idan ka sake ka ɗarsa ta a ranka za ka yi, Allah ya ce in gaya ma zai share ka daga diwanin annabawansa, ka kana daga cikin annabawansa tsarkakakke mai tsoron Allah. To jin wannan fa Annabi Yusufa sai ya tattare hannunsa, ya tattara wannan hannun rigar tasa, rigar tasa ta gashi ce a jikinsa. Ya fita a guje je bakin ƙofa in riƙe zai ƙara, sai ta riƙe rigarsa ta fusgo shi, tana fusgowa sarkin can sai ya ji motsi, sai ya shigo ta ƙofa. Ina buɗe ƙofar sai ga suna kokowa da Yusufa, sai ta sake shi. Sai ta ce menene matsayin wanda ya nufi ahalinka da mummunan aiki? Ko da yake ba komai za ka yi, sai dai ka sa shi a kurkuku kawai. Saboda mai wai tana ƙaunar tasa a cikin ranta, ita Zalika kenan. Kudufiyar ice Yusufa ya haka? Ice wallahi ita ta neme ni da kanta, ni ban kula ta ba. Ta ce ba haka bane, shi i neme ni. Ice ita ta neme ni. To Allah sai ba mu labari, jinjiri yana kwanci a gu ɗaya ɗan kwana 40, sai murgino i murgino da birgima da birgima, sai ya zo daidai gun ya tsaya yana kwance ɗin. Sai ce ya kudu feru, ka duba rigarsa, idan ta tsage ta baya ita ce ta neme shi, shi yana daga cikin masu gaskiya, ita na daga cikin masu ƙarya. In rigar ta tsage ta gaba shi ne i neme ta, ita tana da gaskiya, shi yana daga cikin maƙaryata. Kudufiyar ce a'a, to kun ji jinjiri ya ba da shaida. Mu gani. Ijuya ijuya sai ga rigar ta tsage daga bayan nan haka. Sai ce Yusufu, ka kau da kai ga barin abin da ta faɗa, ke kuma kina daga cikin masu kuskure, ku kuna da kaidi, ku mata kaidin ku mai girma ne. Ai ku dufiyar da ya faɗa sai Allah kuma ya maimaita a cikin Alkur'ani abin da ya faru kenan. Ka san ka ɗauki Ƙur'ani, magana ce ta kafiri da magana ta annabi da magana ta Allah da magana ta shaiɗan da magana ta wani wali a cikin Alkur'ani. Shi sa ake son tafsiri, domin shi zai ce ma wane ya ce kaza, me ko komai ka ce Allah ne ya ce, a Allah ne yake baka labari abin da wannan ya ce kaza din a cikin Alkur'ani. Don shi Qur'ani in ya ce kaza to ba kokonto ba shakka haka akai. Allah subhanahu wataala sai ba da labari da wannan abu da ya faru. Sai ya ce to Yusufa, gashi abin da jinjiri ya faɗa, kai kana daga cikin masu gaskiya. Sai mutane ashe sun ji wasu maganganu, aka taru, sai wazirai suka shigo. Sai ce ya aka yi? Suka ce ya aka yi? Ce wani kuskure ne ya faru, abu ne ya riga ya faru kawai, amma ba komai aka yi ba. Yusufa, mu ga wandon ka. Suka ɗaga jikin wandon Yusufa, ba wani abu. Sannan ya duba bayan Yusufa, ba wani abu. Cikin jikinsa babu. Izo kan gadon ya duba, ba wani abu. Sai ce da su ku kama Yusufa, a kai shi kurkuku, a saka shi, a je aje shi a nan. Ke kuma kin yi kuskure, ki tuba, saboda shi sarkin yana santa. Ba don haka ba ita ya kamata ya kora ai, tun daga shaida ta zo daga bakin jinjiri, tun da jinjiri ya magana Allah izantar da shi dan me? Dan ya warkar da Annabi Yusufa. Amma duk da wannan sai sarki ya ce a kai shi kurkuku. To yanzu Annabi Yusufa ya bar cikin Masar, magana ta watsu ko ina da ko ina, yana ina yana kurkuku cikin masu laifi, alhalin ba laifi ba. Dan Allah ce wa laqad hammat bihi ko wa hamma biha, ta nemi ya rungume ta, ya nemi ya ingije ta, shi kuma Annabi Yusufa sai wannan abin ya faru. To a ƙarshe Annabi Yusufa ya shiga kurkuku. An ce sun shiga da wasu yara guda biyu matasa, akwai Saƙi, akwai Munja. Wa'annan guda biyun su Annabi Yusufa ita a kurkuku, aka ce ya shiga da kwana ɗaya, su kuma a kawo su. Su wa'annan yaran guda biyu da Saƙi da Munja, Saƙi yana shayar da sarkin Masar, shine Rayyan ibn Walid. Munja kuma ina dafa masa abinci yana ci. Dalilin shigar su kurkuku, wani sarki na baya sai kiran Saƙi da Munja ya tattauna da su a tsakiyar dare, yace abin da nake so, wannan sarki naku akwai wata gaba da take tamu ce in riƙe, mun yi mun yi isaki yaƙi, Amma tun da haka ne, ba ma so mu yaƙi garinsa, saboda akwai wani, akwai wani, akwai wani. Amma abin da za mu, ku zuba ma dafi a cikin abinci ya ci, zan muku gida, zan muku ba ku dukiya, zan ba ku dabobi, zan muku kaza. Suka ce to. Ya ba su irin dafin da za a zuba a cikin abincin sarkin. Suka karbo. Da aka to, sai saki ce, sai saki mai shayarwa sai ce, kai Munja, sarkin nan fa ya kyautata mana, ya riƙe iyayenmu, ya taimaka, yi mana kaza, yi mana kaza. In muka yi wannan mun yi butulci. Sai ce to kai zauna a bauta. Ya ce zai ba mu dukiya, zai ba mu gida, ya ba mu dabobi, mu rabu da sarkin. Kullum mu kenan a fifita dafa abinci. Sai ce to shi kenan, je ka. Kai saki, kai giyar sarki ka kawo. Munja ya abinci ya zuba guba ya kawo. Saki ya san idan har ya bari sarki ice abincin nan na Munja ya mutu, aka samu nasarar can bashi, kuma ƙarshe za a kashe shi, don an shirya ne a juya wa sarkin mulki a kashe shi. Sarki zai ci abinci, Munja ya tashi riƙe hannunsa, ya ce sarki kakka ci abincin nan. Wazirai suka daka matsawa, aka riƙe shi. Ya ce ku tsaya, ina da hujja. Me hujjarka? Wannan abincin da ya ci akwai guba a ciki. Waye zuba? Munja. Sai Munja ya ce kai ma ai ka zuba. Sai sarki ce to ku kama su su biyan. Sai a kama su. Menene yake faruwa? Eh, wane ne ibada guba ice a zuba ma abinci ka ci dan ka mutu, ni ban zuba ba a giyata, shi kuma ya zuba a cikin abincinsa. Ice ƙarya ike, ni ma ban zuba ba. Ice to ni ma ban zuba ba. Wazirai suka ce ya za a yi? Sarki ce ku ban shawara. Wani babban wazirin sarkin sai ce abin da za a yi, kowa ya ci abin da ya kawo a gani kawai. Shi saki ya sha giya, Munja ya ci abincin. In mutum ya zuba guba sai a gani. Sai aka ce to haka za a yi. Kai saki ɗau giya ka sha. Ya ɗauki giya isha ya ƙoshi sawa bakinsa. Kai Munja ɗau abinci ka ci. Ice ai shi ma saƙin dan ba shi da kunya ne, abincin sarki ai sai sarki. Ta ji a zalimi. To ya kulla cuta, ya san ci mutuwa zai. Aka yi aka yi kici. Sai aka ce a ɗauko dabba a bata ta ci abincin dan a gwada. Aka ɗauko jaki, a wata ruwaya saniya, amma jakin shi ya fi ƙarfi. Aka bata wannan abincin. Jakin yana cin abincin sai kumbura, sai dam, sai fashe. To da haka sarkin zai yi. Duk da wannan sarkin ce su tafi kurkuku su duka, za a daɗa bincike a kai. To suka zo suka yi kurkuku da Annabi Yusufa da Munja da Saki da sauran 'yan kurkuku. To Annabi Yusufa alaihi salatu wasalam ina kurkuku, Allah subhanahu wataala sai ya turo masa mala'ika Jibrilu. Sai ce Allah ya ce wa'annan abokan zaman naka a wannan gidan kai kiransu zuwa ga Allah. Annabi Yusufa sai ya kama wa'azi, ya faɗi wannan na wa'azi, ya faɗi wannan, suna ɗaiɗaiku suna musulunta, suna fahimta addini a hannun Annabi Yusufa, har suka rinka ibadoji suna yi suna yi. Amma shi Munja ɗin can sai ya nuna ma bai amince wa Yusufa ba sosai a ransa, wato shi wanda yake ciyar da sarkin kenan. To ana nan ana nan, kamar inda aka sani, sai suka yi mafarki su biyun nan. Saƙi ya mafarki ya yi giya tatacciya ya kai wa sarki ya sha. Shi kuma da igaya wa Munja ya ce ka ji mafarkin da ne? Sai ce haka ne. Sai shi kuma ya ƙago mafarki shi Munja wanda ba yi ba. Zo mu je mu gaya Yusufa. Ice to ya Yusufa, mun yi mafarki, kai ga ya saki. Ice ni na yi mafarki ina tatse giya ga sarki, kai me ka gani? Ice ni kuma ne mafarki na ɗauki baka, a cikin baka akwai gurasa a kaina, amma sai na ga tsuntsaye suna tsatsaga. Yusufa ikallace su kawai, ita ya ku gani? Eh, to shikenan, zan muku bayani. Da aka kwana ɗaya suka zo suka ce ka fassara mana ma, mun san ka kai mai fassara mafarki ne. Sai ce gaskiya ne. Ice to kai saki za ka koma ka ci gaba da shayar da sarki, kai kuma Munja za a ɗauke ka, za a je a tsire ka, a kashe ka, a jefar da kai, tsuntsaye su hau kanka su rinka tsatsaga. Sai ce ƙarya nake Yusufa, ƙagowa ne. Ce ai shikenan, magana ta ƙare, abin da na gaya ma haka ɗin za a yi. Ni annabi ne, annaba ba sa ƙarya. Ya riga ya furci, kowa ya jima a kurkuku. To Don mai abin a gurguje, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana zaune a cikin ainihin wannan kurkuku. Sai ga shi ko sarkin Masar ya turo a ɗauki saƙi da munja. Ya saƙi, an ce ka zo. Yusuf ya ce yaka idan ka je ka ce wannan fa ikama ya saka shi a kurkukun nan, wannan bai laifi ba, yana nan, ka tunawa uban, ka tunawa shugabanka ne. Yana fitowa Allah ya ce da Jibrilu taɓa shi. Sai aka taɓa Jibrilu, ai Jibrilu sai ya taɓa wannan saƙi ɗin, sai aka ɗauke man maganar Yusuf tak, iji ya manta ta ma gabaki ɗaya. Sai ya fito, yana fitowa aka tare shi, to kai ka kuɓuta, sarki ya ce ka je ka ci gaba da shayar da shi wannan giya, wato abinci kenan. Sai aka turo a tafi da munja, sai ce kai kuma an ce a tafi da kai. Ana tafiya da shi ko aka yi daji da shi, ya za a yi? Ce sarki ya ce za a tsire ka ne. To aka tsire shi a taƙaice, aka kai shi jikin dabino aka bar shi. Washe gari an koma za a yanke igiya a binne, sai aka tadda ungula ko sun hau kan suna ta tsatsaga. Shine fasarar Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam. To ana nan ana nan, sarkin Masar Rayyan ibn Walid shi kuma da nasa, shi kuma sai mafarki kamar inda aka san mafarkinsa. Wannan duk Allah ne ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai tsarki. Ya mafarki yana kwance a ɗakinsa, sai ya ga wata gansheƙa ƙatuwa ta fito, duk abincin da suka tara ta cinye. Sai ya juya fuskarsa can a mafarkin, sai ya ga shanu bula-bula kyawawa jajaye guda bakwai. Sai ga wasu shanun guda bakwai ƙanjamammu busassu suna cinye wa'annan shanun ƙosassu. Sai ya juya ɗaya fuskar tasa, sai ya ga zangarnuwa guda bakwai bula-bula sun yi alkama ta kyau. Sai ga guda bakwai a jikinsu busassu ramammu da basi ba, suna karkaɗe wa'ancan ƙosassun kenan. Sai farka, sai ya tara 'yan majalisa, ya ce kai ku ban fasarar mafarkina, kun ji kun ji kun ji kun ji. Wannan sai ce kai wannan daɗin bacci ka ji, wannan ce kaza ne, wannan ce mulkin ka ne zai ɗore, wannan ce wannan hargitsin mafarki ne. To saƙi wannan ishayar da sarki yana gun a zaune kuma ya san fasarar Yusuf. Sai ce ya mai mulki, ku ɗan sauraron lokaci kaɗan, wannan fassarar zan zo da ita, akwai wani wanda zan karɓo fassara a gunsa. Ba inda ya tsaya sai kurkuku. Yana zuwa ileka ya ga Annabi Yusuf, ice ya Yusuf mai gaskiya. Annabi Yusuf ya ce ya akai? Sai ce fatawa muka zo da ita, sarki ne ya mafarki shanu guda bakwai ƙosassu ga ramammu ƙanjamammu ƙosassu guda bakwai, amma guda bakwai nan ƙosassu suna cin wa'annan ƙosassun guda bakwai. Zangarnuwa ta alkama guda bakwai ta yi kwarra ta kyau, amma ga wasu zangarnuwa guda bakwai busassu suna karkaɗe wa'annan masu kyan. Na san kana daga cikin masanan mafarki. Sai ce gaskiya ne. To a ƙarshe dai Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai ce masa waye wannan mafarkin? Sai ce Rayyan ibn Walid. Sai ce haka ne. To don me abun a taƙaice, Annabi Yusufa sai ce maka gaya masa shekaru da za su zo guda bakwai shekaru ne na yalwa abinci, duk abin da aka shuka zai kai, ko alkama ta lalace in an tona ƙasa an sa ta za ta fito. Shekaru masu zuwa guda bakwai shekarar yunwa ce, abin da aka noma na wannan shekara bakwai a tanadi waccan shekara bakwai ta yunwa wacce za ta zo, sai amfani da shi, amma kar a ci da shi daga cikin sumbula, wato zangarniyarsa, illa abin da za a ci a fitar da shi a surfa a casa a fitar da kwansan sannan a niƙa a ci. Ije igaya sarki, sarki ce waye da wannan fasara? Ice ai wani ɗan kurkuku ne Yusuf ɗin. Nace je ka kira shi. Ana zuwa gun Annabi Yusufa sai ce ya kai saki mai matan Masar suka karkata, an gane kuma menene abin da yake faruwa game da sarkin, zuciyarsa ta yarda cewar ni na hayinci iyalinsa, in wannan ta faru ba zan fito ba, zaman kurkukun ya fi soyuwa a gare ni.
Kaga dai gashi ya daɗe a kurkuku, dan kamar inda na faɗa akwai gun da na yanyanke su ne da sauransu, dan a zo kan inda muke buƙata a ƙarasa. A ƙarshe idawo gun sarki igiya masa. Sarki ce ka je ka ce man matan Masar sun ce kaza, sun ce kaza, ita ma kanta Zalika ta ce ai Yusufa shi ne meta. Yusufa jin daɗin wannan, bayan ya gama zamansa a kurkuku ya fito, aka kashi gun sarki. Sarki ya shafa kan Yusuf, ice ka kuɓuta, kaji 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 kaji. Wadda Feru sai ya riƙe hannun Yusuf, sai ya shiga da shi wajen Zalika, wannan dai matar tasa. Sai ce to kin ga dai abin da ya faru, gashi ya je yayi kurkuku ya fito, ke kuma gaki. Kada wannan isa ke faruwa, kin ga dai jinjiri ne ibada shaidar ke ce kika neme shi. Ta ce wannan ba za ta kuma faruwa ba. To matan Masar da matan wazirai da na sarakuna sai suka rinka waƙe waƙe, suna waƙe ta. Abin kunya, Zalika ta nemi yaronta wanda ike mata wanke-wanke, ike mata girki, amma ƙarshe gashi ta neme shi da zina. Wannan abin ya dame ta. Kudafiyar ya shigo ya same ta ta ɓata rai, ta yi kicin kicin. Shi kuma in ta ɓata rai to hankalinsa tashi yake. Me ya same ki? Wani abu ya Yusuf ne miki ne, ba kya son zaman sa a gidan? Ta ce a tsaya, kai baka da kishi. Duk matan garin nan waƙe suke mun kaza kaza, ni kuma na san juriyar da ne akan zama da wannan. Ba matar da za ta iya zama da shi kwana 3 a gidanta, wannan ɗan ba ta neme shi da wani abu ba. To abin da nake so kai mun abu ɗaya ne tak. Duk manyan matan nan na manyan waziran nan da na sarakunan da sauransu, zan haɗa walima, ka ɗaure min gindi, kowanne mataimakinka da wanda ike samanka a kai takarda in ziyarci wannan gidan nawa. Ni kuma na san dabarar da na ce me zaki gaya min. Kawai Yusuf zan nuna musu, kaga abin da zai faru a gabansu. Haka ne ya ce tu kenan. Ya je i gayyato matan, ya gaigewa musu ko ina aka ce ai Zalika za ta yi walima, har ma da wannan ɗan nata. Aka zo aka sa kujeru, aka shimfiɗa, ta siyo fawakiya na waje daban-daban, aka zo aka ar'ajiye. To mata fa suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa, aka cika gidanta. Ta fito a kunyace, ko ce da ta kalle ta sai ta mata dariya, wata ta mata zinɗe, wata ta mata kince, wai ga wacce ta nemi ɗanta. To amma a ƙarshen magana sai da komai ya daidaita, shi kuma Kuduferu sai ya shigo da manya-manyan mutanen nan da wasu daga cikin shugabannin Masar gaba ɗaya. Yace abin da ya sa na ce ku zo, walima ce matata ta shirya, amma waliman nan da ta shirya ta mata ce, amma duk da ta mata ce ina buƙatar maza su ma su zo su yi kallon abin da zai faru. Zalika ta shiga. Na'am? Yawa. Ashe aka shirya wannan walima, ga sarakuna, shi kansa Rayyanu ibn Walid ina zaune, ga matansa, ga na wazirai, ga duk matar da take a Masar babba ta halarci wannan wajen. Annabi Yusuf yana ɗaki, Zalika ta shiga, ta yi masa kwalliya, ta yi masa ado, ta ɗaura masa bel, ta kawo kambi ta ɗora masa. Sannan sai ta fito ta ce to na yi murna, na yi farin ciki da na gayyace ku kuka zo. Wani abu ya faru a tare da ni, wallahi ɗan nan Yusufa ni ce na neme shi, ni Zalika, bai taɓa tunanin ya neme ni ba, ni ne masa saboda na yi juriyar, na yi juriyas. Ya Zalika a fito mana, ta ce za ku gan shi, ba Yusuf wanda za ku gan shi yanzu. Sai ta ɗauki wuƙa ta bai kowace ɗaya daga cikinsu. Aka ce ta ɗauki tamberu, shi aka fi ɗauka. Wasu malaman su ce kuɓewa, amma kuɓewa mai zai kawo ta wajen walima? To ai ba ta daga cikin abin da za a kata a ci. Nemo tamberu ta babba su gaba ɗaya. Aka ce ayaba, aka ce ruman ne, wasu suka ce tufa ce. Ga shi nan dai maganganu da yawa, kaulani 40 aka yi akan abin da ta bayar.
Amma ta ba su wuka, ta ce kowace ta raba biyu biyu ta yanka, ku yanka mana. Kowace sai ta ɗora wuka akan tanderin, ta ce Yusuf, fito gare su. Annabi Yusuf sai ya fito da sarakunan da matan sarakunan, hankalinsu sai to kan Annabi Yusufa, suka zira masa ido. To maimakon su rinka yanka tanderin, sai kowace ta ci gaba da yanka hannunta. Kuma duk matar da take gun sai da hannunta irin ga ɗisa jini. Yusufa i fito i kewaye wajen. Sarki Rayyani i taso i riƙe hannun Yusuf, ice abin da ya faru kai haƙuri, duk irin wannan a baya mun haɗu da shi. Ice ai ba komai. Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ina tsaye. Matan nan duk da suka gama wannan, Zalika ta ce to na gode wa ubangijin Yusufa da ya nuna min wannan ranar. Ta ce ina wane, ina wane, ina wane, kowanne ya duba hannun matarsa. Wannan izo isiya, wani ya ƙara. In ka zo ka ce 10,000, sai wani ce 20, wani ce na siya ni 30, wani ce 40, wani ce 50, wani ce 100. Yusuf fa ya tsada, ya tsada. Kuɗufiru sai ce ni zan siye shi. Shi kuma shine Azizul Misra, sarkin Misra shine Rayyan ibn Walid. Wanda yake juya abincin Masar gaba ɗaya shine Kudufiru, wato wanda taskar abincin garin take hannunsa shine Kudufiru, an gane. Shi kuma sarkin shine Rayyan ibn Walid. To ƙarshe sai isiye shi. Bayan ya siya ya biya, sai ya ɗauke shi. Dama an ce mai inini ne, an gane inini, mai ƙanƙana azzakari ne. Matarsa duk duniya ba mai kyan Zalika, ita ce matarsa, amma baya iya jima'i da ita a wannan lokacin. To sai ya ɗauki Annabi Yusuf, ba wanda yake shiga gidansa, waɗanda suke ƙarƙashinsa mutum 5,000 ne shi wannan sarkin. Amma gaba ɗaya 5,000 ɗin nan duk 'yan soro ne da 'yan ƙofar gida. Amma sai ya ɗauki Yusuf ya shiga gunta. Ina Zalika? Ta ce gane. Ce to zo, ba mu taɓa haihuwa da ke ba, to ga ɗa, ina son mu riƙe shi, ina tsammanin mu riƙe shi zai amfanar da mu kamar yadda Allah ya ba mu labari, ko ma mu riƙe shi ɗanmu. Ta ce to shikenan, gashi ko kyakkyawa. To ta riƙe hannun Yusufa ta shiga da shi ciki. Har ta kai Annabi Yusufa yayi shekara 35 a gidan, ko ina an san shi. Idan Juma'a ta yi, shi Kuɗuferu sai a cika a ƙofar gidansa saboda a fito da Annabi Yusufa. Ya sai ma kaya kala 75, 75, shiga 75 kenan. To idan ya makwalliya sai ya fito da shi, sai a zo a yi layi, wannan ya gaisa da Annabi Yusuf, wannan ya gaisa da shi, wannan ya gaisa da shi, haka ake masa. Wani ma ya shafe shi, ya shafa a fuskarsa, wannan ma ya shafi jikin Yusuf, ya shafa a fuskarsa. To ƙarshe sai da aka sami shekara 38 Annabi Yusufa yana wajen Zalika, tun da take kuma ba ta taɓa ɗarsa wani abu tsakaninta da Yusufa ba. Kuma sannan mata na Masar, in ka ga inda suke zuwa ƙofar gidan danwa a ga Yusuf, sai a ki fito da shi. Azizul Misra ya doka, ice matan Masar bai yarda su ga Yusuf ba, amma mazan Masar gaba ɗaya kowa ya zo ya kallaci Annabi Yusufa. Saboda an ce in kana kallon Annabi Yusufa, wallahi ƙara kyau iki. In kana kallon sa daɗin sheƙi yake, yana ƙyalli shi Annabi Yusufa. Ka san duk abin da Allah ya siffata kensa, ya kuma siffata kensa, ya ƙara kai abin nan mai kyau ne. To a ƙarshe akwai wata kuyangarta ta haifi ɗa namiji, kwanansa 40 daidai wa daida. To lokacin da wannan waƙiya za ta auku, ka san komai na Allah sula ne. Idan Allah yana so ya ɗaukaka ka, to kafin ya baka ɗaukakar sai ya sa an ma kace-kace tukun, sai ya ma jarrabawa. To ai abin da ya sa in ka duba annabawan nan na Allah ga baki ɗaya, ba annabin da za ka gayin sai na gaya ma ɗayan uku a kansa: ko dai a dake shi, ko a zage shi, ko a kore shi ma daga garin da aka haife shi, ya tafi can wani gun su kama shi, sannan ya tara mutane Sannan annabsa tabbata. Duk annabawan Allah gaba ɗaya, babu annabin da zai ce ya ku mutane ku ba Allah ya ƙyale shi, wallahi ba zai yi ba, sai Allah ya jarabe shi. Amma wannan abin da ake wa annabawa ba wulakanci ba ne a gun annabawa. Har ma mawaƙi ke cewa kamar dinariya ce, idan ana so ta zama dinariya sai an ƙona ta da wuta. Wannan ƙonawa ba ta zama wulaƙanta kuɗi ba ne, domin sai an ƙona za ta zama kuɗin kuma. To haka annaba suke, idan Allah ya aiko su sai sun yi gwagwarmaya da mutane, saboda mutum ne ya girma ita so bai san Allah ba, bai san ya ake bauta Allah ba, shi abin da ya sani gunki. Sai ka zo ka ce to ga Allah, kuma Allah nan ba a ganin sa, ana so a bauta masa. Wannan gunkin da kake bautawa ana so a ruguje shi. Ka san dole ku rigima da shi, saboda shi ya taso iyayen iyayensa Allah su gunki kawai. To a ƙarshe ne Annabi Yusuf yana cikin gida, Zalika tana kwance, sai ta mafarki Annabi Yusuf ina jima'i da ita, kuma ta samu kanta ta ji daɗi a mafarkin. Sai ta farka, tana farka ta ce au, haka ne, to wannan mafarkin ya zama gaske mana. Shikenan Zalika da ta tashi, soro bakwai ne na Kuduferu sarkin kenan, ta rufe soron farko, ta rufe na biyu, sai ta ji motsi, tana leƙa sai ta ga kuyangar ta cikin yaƙi. Ta ce ba an ɗauko ɗan ba shi, zo ki tafi, yi sauri ki fito, saboda tana so ta kaɗa ta za ta yi abin da za ta yi. Sai ta kaɗa ta, bata san wannan jinjirin da ta so ta ɗauke shi kuma shi ba zai ba da shaida al'amarin ba. Ƙarshe ta fita ta rufe soro guda bakwai. To akwai soro na tsakiya ta gidan wanda ta nan sarki ike shigowa. Bata sani ba ya shigo yana ɗakinsa ina bacci ta can baya kenan. Saboda haka ita agunta dole sai ya shigo ta soro na ɗaya, na biyu, na uku, sannan ya wajensa. To ashe ya shigo ya wajen nasa yana can bata shina ba. Saboda haka a lokacin da ta rufe wa'annan ƙofofi ita Zalika, Annabi Yusuf yana ɗakinsa a kwance. Ta ce kai Yusuf, ice na'am. Ta ce haka. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam i fito, izo ce gani. Sai ta ce masa shiga nan ɗakin kai wanka. Sai ce ai na yi wanka. Ta ce a ka sake yi. Sai ce ai na yi kuma ba na so na sake wanka yanzu. Sai ta ce to shiga dai ɗakin. Annabi Yusuf sai shiga, yana shiga sai ji ana sa sakata kuma ta baya. Sai ta shigo ita ma, ta ce shiga wancan ɗakin. Sai ce menene? Ta ce Musa mun za ka yi? Ice ta ce to shiga. Annabi Yusuf sai shiga. Zaliha sai ta janyo gadon mijinta wanda aka yi macin baki da azurfa, ta cire kayanta gaba ɗaya, ta hau kan gadon ta rigingine, ta ce ya tulaka, ya rage kuma gare ka yanzu. Sai ce ma'azalla, ma'azalla, kau da kansa, hankalinsa ya tashi. Ta ce au, ma'azalla za ka ce abin da na ce ma ba za ka yi ba kenan? Ice Ubangiji, ubangidana, shugabana ya kyautata mutunci ne a cikin gidan nan, ya bani ci, ya bani sha, bai ɗauke ni bawa ba, bai kamata ni in zamo na ha'ince shi a bayan bayanan ba. Kawai sai ta taso, tana tasowa ta ce haba Yusufa, sai take shafa makai, haba Yusufa, ka san ba zan ce ka yi abin da za ka yi da ka sani ba. Ce wannan zan yi da na sani mana, domin ni ga abin da imin ke kuma ga abin da yake sona da shi. Ba haka ba ne, an muka yi sau ɗaya shi kenan ko ba wanda zai sani. Sai ce ubangijin Annabi Yaqubu ai yana kallon mu. Sai ta ce to ai sau ɗaya za ka yi, sai ka ba shi haƙuri, da yake dama ba ta san shi ba. Ice to yaya kuma sai na saba mar akan abin da ya hana kuma sannan in zo in ba shi haƙuri? Ta ce ai zai haƙura. Sai sun kula kansa, sai ta cakumo shi ƙirjinta haka, sai ya juyar da kansa haka, sai ya koma guda, sai ya rinka tunani a kansa. Sai Allah ya buga masa misali, shine ba dan dalilan ubangijinsa da igani ba, kamar yadda Allah ya gaya mana Alƙur'ani kenan. Wato sai iga Annabi Yaqubu a jikin garu ya faso garin ya shigo, sai ce ma kai, sai gatsa dan yatsan haka shi Annabi Yaquba. Ya gaba da gaba da Annabi Yaquba.
Sai suka ce to mu cire wannan ƙimar tasa mu ajiye ta gu ɗaya, mu tafi gabansa mu matse shi mu takura shi, mu shiga a lokacin kuma da ba a shiga. Zai tambaye mu ya ce kai ya na ganku kun zo min haka? To sai mu ce masa a daren jiya zaki ne ya dira a cikin garkanmu, ya baza mana dabobi, ya musu kace-kace, i kashe wasu, ici wasu. Muke so mu tafi mu farauto shi, amma muke so 'ya'yanka gaba ɗaya za mu fita, har ma wannan ƙanin namu Yusuf ka babu shi, mu je da shi, sai mu tattara kayanmu mu ajiye i zauna a wajen, mu ko mu shiga farautar wannan zakin mu kamo shi, kuma mu za mu kiyaye shi. An gane ai. To saboda haka kuna ganin za ku iya? Suka ce za su iya. To ran da aka yi alkawari ta cika, an ce ranar Lahadi suka tafi su su 10, suka tadda Annabi Yaquba a zaune ga Yusuf a kusa da shi. Suka shiga, suka shiga, shi Yahuza shine babban ɗansa, ya durƙusa gwiwarsa ta taɓa jikin Annabi Yaquba. Iga wannan ya zo ya matso shi, wannan ma haka, sai ya ɗauki Annabi Yusuf sai ya rungume shi haka, ice kai ma ni arakum muhban ɗaya, ya dai ku a firgice ne, menene haka ba kima tsakanina da kun matse ni? Suka ce wallahi ɗimoce muke ya baba, dole ce ta sa mu haka. Kaga abin da suka gaya masa. Ice to me ya same ku? Tabuwa kuka yi ko rashin bacci ne ya hau kanku? Suka ce a'a ba ɗaya, jiya ne wani zaki ya fada cikin garkanmu ya tarwatsa mana dabobi, i kashe wasu, ici wasu. Muke so mu fita daji mu je mu farauto wannan zakin, amma muke so 'ya'yanka gaba ɗaya za mu fita, har ma ƙaran mu gashi Yusuf, ka ba mu shi mu tafi da shi, mu bar shi a gun kayan mu ya tsare mana, mu je mu farauto zakin, kuma mu a gare shi masu kiyayewa ne. Sai ce to gaskiya ne, amma fa yana bakanta min rai akan ku ɗauke shi ku tafi da shi, domin me? Kun zo min a lokacin da ba kwa zuwa, kuma kun zo wajena ba tare da girmamawa ba. To dama sun tattauna, sun ce idan muka ce ya ba mu yaƙi, mu kashe shi a nan, daga baya mun zo mutanen kirki, dole zai ɗauki ɗaya a cikinmu, don ba shi da wani ɗa sai mu. Annabi Yaquba ya ce to kabba ku tafi da shi, kura ta cinye shi. Malamai suka ce me isa ya tunanin kura shi Annabi Yaquba? Aka ce to kwanciya yayi kwana 3 da za su zo mai, sai kwanta sai mafarki, ya mafarki ga Annabi Yusuf akan dutse, kuraye guda 11 sun kewaye ainihin wannan dutsen, ga kuma Yusuf a kai. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kasa sakkowa, sai ga kowace kura ɗaya tana da wuka a hannunta, ana so a yi mai a kama shi a yanka shi. Sai wata kura daga ciki wacce ta fi kurayen ƙarfi sai ta fito, sai ta hau kan dutsen, sai ta tsare Yusufa, ta ce ba za ku kashe Yusufa ba. Sai ga ƙasa ta tsage, ta ce to in za ku yi mu haɗu mu tura shi a wannan ramin. Suka ce to a yi, suka hau kurayen ga baki ɗaya, yana cewa kar ku tura ni, kar ku tura, suka hankaɗa shi. Bai fito ba sai bayan kwana 3 yana fitowa, Annabi Yaquba sai farka. To wannan ta sa da suka gaya min wannan, sai ce yana bakantar rai ku tafi da shi, ina tsoro kada kura ta cinye shi, alhalin ku a gare shi kun rabkana, ku rabu da shi, kun ci gaba da farauta abin da ya kai ku. Suke ce masa ya babanmu, idan kura ta cinye Yusufa wa nahnu usbatun, alhali gashi mu ƙungiya ce mu da yawa, idan la khasiruna, ashe mu ragwage ne ma. A cikin mu fa akwai Yahuza, idan ya daki dutse tarwatsewa yake yi. A cikin mu akwai Shambulu, gashi idan ya riƙe zaki murɗe maka yake jefar da shi. Ga mu da Lawi, idan ya riƙe bishiya ya ƙara sai wanta bishiya take, wato mutuwa take baki ɗaya. Amma a ce kura ɗaya baba ka san mu ba, kuma idan muka kumbura sai mu ɗauki dutse mu turo alƙarya ta halaka baki ɗayanta. Kuma dama shi ya san wannan, shi Annabi Yaquba. Sai ya ce da su to haka ne, to ku yi haƙuri, na yi muku izini nan da kwana 3 ku je ku shirya, na yarda zan ɗauki wannan yaro in ba ku shi ku tafi. To sai suka buɗa masa, kowa ya matsa, kowa ya matsa, kuma ƙimarsa ta dawo a tare da su, ma'ana suka sunkuyi da kai, suka daɗe kansa a sunko a cikinsu, ba wanne ya ɗagowa ya kalli fuskar Annabi Yaquba, har ma aka ce gumi ya rinka zuba a jikinsu.
Sai da ya miƙe ce to ku tashi ku tauma, ku tashi ku je, shikenan. Suka tashi suka tafi. To bayan sun tafi, ranar mi'adi ta yi, Annabi Yaquba tun da suka gaya mai wannan magana, sai Allah ya jarrabe shi da ƙaunar Annabi Yusufa. Izamo sai ya ɗauke shi i ɗora shi a ƙirji ita kuka. Shi kuma Annabi Yusufa sai ya ɗauki yanki sai ya rinka shafe masa ido, yana shafe masa haka, ina shafe masa, ina shafe masa, ina gyara masa. To shine a ƙarshe da ranar mi'adi ta zo ta cika daidai wa daida, sai Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam sai ga 'ya'yan nan nasa sun yi kwalliya, sun hawo dawakai baƙaƙe, sun sa kaya farare, suka zo gaban gidansa suka zazzauna haka suna jiransa. To ganin wannan shi kuma Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam sai ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko riga ta gashi sai ya ɗaura Annabi Yusufa, ya ɗauko bel ya ɗaura ma a tsakiyarsa, ya ɗauko kambi ya ɗaura ma a ka wanda aka yi macin baki da jauhari, sannan ya ɗauki mayafi na gashi ya sake ƙara masa, sannan ya sabo Annabi Yusuf a ƙirjinsa nan yana ɗan shekara 14, ya fito da shi, ya ɗauko doki fari sal ya ɗaura Annabi Yusufa, ya sa masa linzami, sannan ijawo doki izo gun ƴaƴan nan nasa suna tsaye, ice to ga Yusufa, mun yi alkawari da ku yau zan ba ku shi ku tafi da shi. To kai Yahuza kai ne babba, riƙe nan, riƙe ragamar wannan dokin. Ya riƙe, ice to yanda na danƙa ma shi ka dawo min da shi. Ice to baba. Alhalin ko duk gaba ɗaya a ransu sun san an ba su Yusufa ne, su a kansu za su je su kashe shi kawai. Kowa ya yarda da in an fita ba makawa sai an kashe Annabi Yusufa. Annabi Yaquba ya taka musu taki 40, a wata ruwaya taki 70, sai da ya kai can wajen gari sai ya tsaya a nan, ya ban kwana da su a nan, abin da bai taɓa yi bai. Yahuza ya ka suka gaisa da shi, Lawi duk suka gaisa, sai ya ɗauki Yusufa itsotsi kuncinsa nan na dama, isin ɓaci bakinsa, itsotsi ƙirjinsa, sannan ce su tafi. Suka tafi suna wa shi Yahuzan ma har riga ya ɗauka ino Yusufa fifita haka a jikinsa. Suna tafiya ana shafar Yusufa, ana tafiya sai da aka fita can wajen gari. To daga cikinsu akwai su Adamu, akwai Subhanu, akwai Shamunu. Wa'annan sun fi matsawa kansu akan al'amarin Yusufa. Suna fita wajen gari, shi Sa'adanu sai dunkule hannu, sai samu wuyan Yusufa nan, sai itoke shi. Yahuza ya kwaɗa masa mari, suka fusgo shi daga kan wannan ainihin dokin, suka cire mai riga, suka yi matsirara zigidir, suka ce wai a kanka ne babanmu yake nuna mana fifiko, baya son kowa sai kai, baya ƙaunar kowa sai kai, baya kwanciya da kowa sai kai, komai nasa ma ya ce naka ne. To mun rantse da ubangijin da ya aiko ubanmu sai mun kashe ka. Suka ɗaure ƙafarsa nan, suka ɗaure hannunsa, suka ja shi a ƙasa, suka hau da shi dutse, za su hankaɗo shi, Yahuza sai ya riƙe. Wallahi ba za ku turo shi ba. Wato mafarkin Annabi Yaquba kenan. Sadda kura nan suka kewaye shi za su sassara shi, wata kura ta ce wallahi ba za su kashe shi ba, an gane ai. To shi ne wai Yahuzan ai ice ba za ku kashe shi ba, in kun zamo masu yi ne sai dai mu je mu samu wata rijiya ko wani rami mu tura shi kawai, in ya mutu a ciki shi kenan, in ya rayu shi kenan. Haka ne eh abin da za a yi kenan. To a sauko da shi, aka jawo shi a ƙasa, ƙayar da ta shiga jikin Yusuf ta fi guda 80, miki ko a jikinsa ya fi guda 50, ko ina sun caccaka ma ƙashi, sun caccaka ma itace, sai ka fiƙe ice sai ka caka masa sai jini ya fito. Shi wannan fa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To kaga wannan kissa tana ba mu labari cewa lalle lalle duk wanda yake da zuri'a isan irin san da zai musu, dan abin da take karantarwa kenan. Kar ka nuna ka fi son wancan akan wannan, ka zo ka raba kan 'ya'yanka da kanka tun kana da ranka. Kuma wannan dama shine kuskure, domin ma'aiki ma mun ji a bayin da ya hana. Duk kyauta in ka yi ta, in ka ce a baka kayarka, haramun ne. Annabi ya ce ma kamar kare ne ya amai koma ya lashe amansa, amma bar da kyautar ɗa ga ubansa in bai bai sauran 'ya'yan ba, ana iya ƙwace wannan kyautar. A wata ruwaya ta biyu shine ka ɗauki Zuwa sai ya karɓa, ce to ka ce man na gode. Manzo Allah ce je ka ƙwace motar, bai gode ba. In ya gode zai ɗau wata kyauta mai kauri ibewa ɗan aiken da ka aika masa. An gane wannan shi ike a rubuce a hadisin manzo Allah kenan. Wato mu a Hausa muke ce ma tukwici ko ka kai wani abun alheri a ce to ga ɗan tukwici. To idan ka bai mutum kyauta bai wannan ba, manzo Allah ce ka ƙwace, bai ma kyauta ba, ai bai ma godiya ba. To ka ji yadda manzo Allah ya ce a wannan, dan an kawo maka kyauta ya biya dan aiken tukwici, ice ungo, ya tafi bai gode, sai ya ce yaka baka ce ka gode ba, ko ta yi kaɗan? Ice eh, sai ya sake ɗaukowa ya bashi. Ta yi maka? Ice eh, to ta kusa, sai ya sake ɗebowa sai ya bashi. Da ya kai wa wancan wannan akwai yi to ai kai kayan ma bai kuɗin wannan abin da ya kai masa ba, tukwici kuma ya fi kuɗin kaya ai haka. To dan ma'aiki ya karantar da mu irin wannan ne yayi. An gane ai. To a ƙarshe suka yi tunanin cewar a je a jefa shi a cikin rijiya. Su duba nan, su duba nan, har aka je wata rijiya wacce take tsakanin birnin Kan'ana da tsakanin birnin wato Madayyana. An gane, wato a wata ruwaya tana tsakanin birnin Madayyana da tsakanin birnin Masar. A nan rijiyar take. Wannan igina rijiyar shine samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ita rijiyar zurfinta kan kaje zira'i 400 ce, haka mai Ƙisasul Anbiya ikawo a Ra'isul Majalisi. Zurfi 400, zira'i 400, in ka jefa abu sai ya tafiya zira'i 400 sannan je kasanta. Sannan faɗin rijiyar tsukakke ne haka, cikinta kuma kamar dab guda 10 za ta shiga tekwana a cikinta saboda yalwa cikin rijiyar. Zurfin rijiyar kuma kama kama shine tsawon mutum guda ɗaya, shine zurfin rijiyar. To akwai macizai a ciki, wata macijiyar ma za ta kai falwayan nan, dan an ce kamar dogon dabino mai tsawo, wani dabinon ko ai zai kamar falwayan nan a tsawo. To irin wa'annan ne a ciki da manya-manyan ƙwarika kala-kala a cikin rijiyar. To sai suke tunanin waccan rijiya ita ya kamata a jefa Yusuf, ba zai taɓa rayuwa ba. Saboda haka 'yan uwan nan nasa suka janyo shi, suka ɗauki igiya mai ƙwari suka ɗaure ƙafarsa nan da nan, suka zira shi ta ka, suka riƙe kam, suka je suka ɗauko dutse ƙato yanda in sun yanke sai kuma su jefa dutse ya bi shi, kaga dai ba zai rayu ba. Da suka tafi da shi suka yi ma wannan, sai ce ya Lawi, ya Sa'adanu, ku gai mun da babana, kuna ji ko? Ku bani ruwa in shaƙi shi, ruwa nake ji. Suka ce ga ruwa nan zaka tara, ai zaka tarar da ruwa, zaka sha hayye ma yawa. Saboda suran su ya yanke sai sun aikata abun. To da suka ɗauko wannan dutse, sai shi wannan Yahuza sai ya ce wallahi ba za ku jefa ma dutsen ba, na yadda dai ku yanke igiyar, in ya mutu shikenan, in ya rayu shikenan. Saboda haka suka tsaya kowa ikewaye wannan ainihin rijiyar. Sai aka ce wa zai yanke? Sa Adani ce ni ne. Ka ce to yanke. Yanke ya tafi Annabi Yusufa. To akwai dutse a Iraki, aka ce dutsen Ƙaf wal Qur'anul Majid ne, wanda Allah ya rantse da shi kenan. Dutse ne, duk wani dutse na duniya yana da saiwa, saiwarsa tana jikin wannan dutsen na Ƙaf. Idan Allah zai girgiza a ƙasa sai ya ce da Jibril je ka gano saiwar wannan dutsen ka taɓa ta, da ya taɓa ta daga can in ya girgiza iya inda Allah yake so kawai sai gun ya faɗa. To wannan dutsen yana da ɗa, shi wannan ɗan shi ake cewa Ƙaf ɗin, ai ya kewaye duniya ne shi dutsen gabaki ɗaya. To wannan ɗan dutsen sai Allah ya ce tafi ka tare mun bawa na Yusuf. Tun daga can fa kawai sai ya fasa ƙasa, ya ƙasa ita a guje, kawai sai ya shigo rijiyar shi dutsen, iketo ruwan tun daga nesa ina gudu, inda ka san ƙarar bom ta fashe haka dutsen ya tota cikin ruwan. Su suna daga waje sai suka rinka jin ƙara a cikin wani rijiyar. Dutsen ya tawo yana gudu yana gudu sai ya sama kawai. Yusuf yana faɗawa sai ya dira akan dutsen, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo da riga daga aljanna, ya ce Allah ya ce a sa ma riga, sai ya sa masa. To wai Allah ya ce zai mai da yi sarki, su kuma sun ce ba su yadda ba. Shi kuma Allah ya ce wallahu galibun walakin na akasaran nas. Haka Allah ya ce. Idan Allah ya ce zai abu ya fi ƙarfin kowa sai ya yi. Su a zahiri ba zai yi ba, shi kuma Allah a gunsa ma ya gama.
Abin da ya faru kenan. Saboda haka a wannan lokacin Jibril alaihi salatu wasalam ya ɗauko wannan riga ya saka masa, ya kawo masa abinci, ya kawo masa abin sha, ya yanke ɗaurin da suke masa. Annabi Yusufa ya zauna. Jibril alaihi salatu wasalam ya koma gu ɗaya, ice kai Yusufa, kakka ji tsoron komai, kakka bakin ciki, wallahi sai ka mulke su. Mulkin tuni mu Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz, zaka zama sarki, zaka yi, amma kai haƙuri da ibtila'i da Allah zai maka, zai jarrabe ka. Wannan jarrabar ta farko ce. Sai ya ce masa haka ne. Sai ya ce to ya sunanka kai? Sai ya ce ni ne Jibrilu. Dan shine farkon haɗuwarsa da Annabi Yusufa. Sai ya ce masa wani Allah ɗin? Allahn babana, wato Allahn Annabi Yaquba kenan. Sai ya ce eh, shine ubangijin babanka, ubangijin iyayenka su Ibrahim, su Ishaqa, duk ya gaya masa. Ice haka ne. To sai wani maciji ita san ma Annabi Yusufa zai haɗe shi. Ya taho daga nesa rijiyar, ya buɗe bakinsa dab da zai zo kusa da shi, Jibrilu sai daka masa tsawa. Shi wannan macijin kenan sai ya suma. Duk ƙwaron da yake ciki sai da ya shekara 40 bai farka ba. Tsawar Jibrilu kawai. To Allah ba ƙyale me ba. Yanzu idan misali yanzu tsawa fa, ka ji tsawon nan da ake fa, tsawon nan fa magana ce ta mala'iku kuma ta rahama, ta rahama ce. Ruwa zai nan ce kai yi nan, sai ka ji wannan tsawar. Yanda Allah zai ce da Jibrilu leƙa ka yi kaki ka tofa a duniya, yaya? Ai da kowa ya ɗanɗana. To Allah ƙyale mu ya kawai muke ta abin da muka ga dama. Allah ka samu dace. To a ƙarshe Annabi Yusufa sai ga duk dabbobin nan na cikin wannan rijiya da yake tsorace da su, sai ga duk sun suma sun taso kan ruwan. Mala'ika Jibril sai ya ja su gu ɗaya, ya ɓallo wani abu a gaban Yusufa, sai ya kafe suka da wani abu kamar itace. Annabi Yusufa kwanansa 3 a cikin rijiyar daidai wa daida. Sai Yahuza a cikin abincinsa sai ya ɗebo wani abincin, sai ya zo bakin rijiyar, ileka ice ya Yusufu, ya Yusufu, ya Yusufu. Annabi Yusufu sai ya buɗe baki, sai ya buɗe ido. Jibril ce amsa mas. Sai ya ce na'am Yahuza, kana nan da rai? Ice eh, ni nake ma magana. Sai wannan suka zo, maganarsa muke ji, ce wallahi bai mutu ba. Suka ce a'a. Sai ɗaya daga cikin ce to kai su Adamu ko za ka shiga? Ya ce wannan rijiyar zan shiga? Ka ji fa sun saka shi, amma sun san ba za ta shigo ba ita rijiyar. To sai suka ce dabara guda ɗaya, a ɗauko dutse a ta zuba masa aka. Suka je suka ɗauko dutse. Yahuza ya ce wallahi kuna jefa ma dutse sai na gaya baba, in ce mun jefa shi a rijiya har da ni bai mutu ba, amma sun ɗau dutse sun jefa masa. Ko ku ƙyale shi kawai mai tafiyan mu, kun san dai har abada bai sai fito ba, ba zai taɓa fitowa daga cikin wannan rijiyar ba. To a ƙarshe suka bari suka yi gaba can, suka koma kan dutse suna zaune. To da suka zauna a nan, an gane, sai ga wasu matafiya, an gane, wasu matafiya sai suka taho suna nufin za su je Masar. A ciki akwai Maliku ibn Da'aru. Maliku ibn Da'aru shine kamar shugaban ainihin wannan tafiya. To da suka taho suna a hanya, sai suka yada zango, domin ita wannan rijiyar wato a tsakiyar kan hanya take. Idan na nan ya taho zai iya tsayawa, in na can ma haka, in na nan ma haka. Suka ɗan cici abinci. Bayan sun cici abinci, sai shi wannan Maliku ibnu Da'aru sai ce da wani yaransa Munsaki, da yake duk Yahudawa ne, ice kai Munsaki, ɗauki wannan salkar ka ɗebo ruwa a waccan rijiyar. Munƙasi ce to, ya ɗauka ije ya ɗaura a jikin ta zama guga, shine ake cewa guga fa adala dalwa kenan. So a yarensu ne. Kuma Allah ma sai ba mu labari da kwatankwacin wannan a cikin Alkur'ani. Saboda haka da ya ɗaure sai ya zira wannan salka tasa.
Yana tana tafiya, tana tafiya, ba inda ta tsaya sai kan cinye Yusufa, har ya burgita haka sai gani, sai Jibril ya ce to riƙe ta. Sai Yusufa ya riƙe kam, shi kuma wannan ya dangwara ya dangwara, iji ruwan ya ƙi shiga cikin salkar, ijawo kuma yana jawowa dab da baki, sai ga yaro kyakkyawa, ice kai, ya farin ciki na da murna ta akan ya tsinci ɗa don ya sai da shi, dama talaka ne shi, ya murna ne akan a saidawa isaidawa isai da Annabi Yusufa. Saboda haka ya ɗago da hannunsa idire shi, ice kai, ya aka ka shiga nan? Ice ba komai. Bai ce ‘yan uwana ne suka saka ni ba, sai ce kawai ba komai. Sai ya riƙe hannunsa sai gun Maliku ibnu Da'ar ɗin nan. Yana zuwa sai ya kallaci jikin Yusufa, sai ce ga yaro da kyau, amma kuma gashi ya daddaku, duk jikinsa miki ne. Sai ce to ni za ka siyarwa da shi, nawa ka siya? Sai ce dirhami 7 zan baka. To a lokacin akuya ma dirhami 8. To dama Allah ya ce da Annabi Yusufa, ya ce da mala'iku, to tun da ya faɗi wannan za mu sayar da shi akan wasu kuɗi baksan, wasu tawayayyin dirhamomi za mu sayar da shi. A ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wannan ya sayar da shi a gun Maliku ibn Da'aru dirhami guda 7. Suka ɗauki Yusufa suka ɗora shi a kan raƙumi, suka ce kai, mu tsaya ma mu ci abinci a nan mu gudu, kada masu wannan yaron mun gama wahala an ɗauko shi daga rijiya su ƙwace shi. Sai suka yi gaba, suna tafiya suna tafiya, sun yi ɗan nisa, sun yi kamar rabin mil haka, sai Yahuza sai ya taho. Shi Yahuzan yana zuwa sai ya ga cewar ya kamata ileƙa rijiyar nan, domin ya ga wasu matafiya sun zauna a wannan wajen. Saboda haka Yahuza sai ya leƙa cikin ainihin wannan rijiya, sai yake cewa ya Yusufu, ya Yusufu, ya Yusufu, shiru. To sai izatan wa'yancan matafiyar lalle su suka ɗauke Yusuf. Sai ce da ‘yan uwansa ku zo nan, ku zo nan, suka to ne kiran Yusufu bai amsa ba. Kun ga matafiyan can ga su can, eh to ina tabbatar da zatona su suka ɗauke Yusufa, amma mu yi ƙoƙari mu tadda su mu gani. Suka hau dawakai suna zuwa, kai kai ku tsaya, sai ga Annabi Yusufa akan raƙumi. Suka ce waye ba ku wannan ɗan? Suka ce a rijiyar ce muka tsince shi. Ice to bawana ne kuma tserarre ne, kun gan shi kuma ɓarawo ne, kun ga duk mun duka saboda sata, shi sa ma muka cilla shi a rijiyar nan, amma ku ban shi mu koma da shi. Sai Maliku ibn Da'auri ce a'a, ina son ɗan nan ka ban mun shi. Yace sai dai ka siye shi. Kaga za a yi ciniki na biyu. Sai ya ce to me zan baka? Ice a kai zaka faɗa. Ice zan baka dirhami, ba dinariya ba, dirhami 17. Kaga zancen Allah ya kuma zuwa. Tun da yayi wannan abun na farko, Allah ce to za mu sai da kai kuɗi mafi ƙasƙanci ma. Kaga duk duniya ba mai kyan Annabi Yusufa, amma gashi an sai da shi kuɗin akuya saboda wannan abun da kissar ta gabata a baya. Suka karɓa suka ce to amma sharaɗi uku. Na farko, kar ku sake ku kwana da shi a wannan dajin, wannan garin gaba ɗaya kwana da shi a ciki, garin Kan'ana ne. Abu na biyu, ku kiyaye da shi, gudajje ne, kuma kuna tafiya zai iya sillewa i gudu, saboda tashin hankalinsu gaba ɗaya a ce Yusufa ya gudu ya koma gida. Saboda haka suka gaya masa wannan cewa lalle lalle wannan sharɗi ne. Sannan abu na uku kuma, idan kuka je can da shi kuna da wani abu da ya shafi dukiya to ku kiyaye. Wato suka ɓata shi da abu guda uku. To a ƙarshe Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam shi kuma ya shiru da bakinsa, dan shi wata rahama ce ta same shi wa'annan mutanen su sai su tafi da shi, domin ya san idan yi magana ice shi ba bawa ba ne, suka ce to gashi ku tafi da shi, to kuma wahala ta zo, domin suna to da shi kuma a nan za su kashe shi akan ƙasa. Saboda haka Maliku ibnu Da'aru ya shiga da Annabi Yusuf cikin Masar. Yanzu Yusuf ya bar Kan'ana garin mahaifinsa, ya shiga cikin Masar. To da aka shiga Masar, mutane Suka rinka fitowa suna kallon Yusufa. Sarki ya ajiye shi a gida sai da ya kwana 30. Annabi Yusufa iwarke, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, ka san annaba ba sa tabo. Annabi Muhammadu sai da aka yi man sara 75 a yaƙin Uhudu, 75, amma gaba ɗaya in ka gan shi ba za ka ce akwai sara ɗaya jikinsa ba. Har ma Aisha ta ce wallahi ne mamakin manzo Allah yana can filin yaƙi da aka yi wata kora, duk sabon da manzon Allah ya tafi su 1000, billahi lazi ba kowa sai mutum biyar, aka ce mutum 14, wasu ma sun fice Madina saboda gudu, amma manzon Allah yana tsakiyar filin Uhud tsaye. Wa'annan kafiran suka yi man rawun su 3000 akan manzon Allah, sai da ta kai har ya je ƙasa, suka jefa shi a rami, suka yi man wannan saran. To da aka zo ana gaya mata ai annabi an yi ana kuka, sai ta ji motsi a ɗaki, tana leƙa sai ta ga annabi Muhammadu a kwance, kuma can fa gashi kuma can a filin yaƙi, kuma nan gashi a ɗakin ta a kwance. Ta ce a'a, ya ta mun da hankali, ga mijina a ɗaki kun ce da ni lafi. Suka ce haba, ai za mu miki ƙarya ne. A ta leƙa sai ta ga annabi aka yana murmushi, ta je ta taɓa ta tabbatar da wannan manzon Allah ne. Su kuma a can ga annabi Muhammadu can a can. To annaba ba sa tabo. Shi da aka yi man wannan jin ciwon, mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam shi ne ike zuwa ya rinka taɓa taban da ya haka sai taban ya ɗauke kawai. Wato in ya warke ba za ka ga nan gurbin tabo ne a jikin annabi na Allah ba, babu, baya yi. To a ƙarshe Annabi Yusuf i warke i fes, sai Maliku ibn Da'aru ya taro a Masar, ice ina gayyata duk wani mai kuɗi da basarake yana da wani ɗa na siyarwa. Aka fito da Annabi Yusuf kan tebur aka ajiye shi. Ba sai dan tunawa da irin gudunmawa wacce annabawan Allah subhanahu wata'ala suka bai addini na musulunci, kowane annabi a zamaninsa. Kuma an sani cewa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam shi ne shugaban waɗannan annabawa. To amma kamar inda nake faɗa, annabawan Allah 124,000 da manzanni 313 da kuma wanda suka zo a cikin Alkur'ani ƙwaya 25, wa'annan duk wajibi ne mumini yadda da su, ko da ba wato ainihin annabinka ba ne. Wannan yana daga cikin shika-shikai na imani wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammadu da shi. To an ce za a yi bayani akan Annabi Yusuf, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To Annabi Yusuf, sai mu ɗauki ɗan kaɗan mu ɗan gutsuro wata magana daga kan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa matarsa ta samu ciki misali, da su samu ciki sai ta sami ‘ya'ya biyu a cikinta, wato tagwaye kenan. Tagwayen nan guda biyu shine Yaƙuba da kuma Isu. Wa'annan duk annabawa ne, wato ‘ya'yan Annabi Ishaqa alaihi salatu wasalam. To an ce ma Isu, an kiransa da suna saɓo, an san dai saɓon Allah ai. To an kiransa da suna Isu. Me dalilin da yasa aka ce ma Isu? Lokacin da mahaifiyarsu ta yi ciki da su, wanda yake babba a ciki shine Annabi Yaquba, wanda in yi fito zai biyo bayansa shine Annabi Isu. Ta wannan lokacin sai kasan annabawa rayuwarsa a ciki da kuma rayuwarsa a duniya tana da bambanci da rayuwa irin ta fararen hula irin mu kenan misali, suna da bambanci ƙwarai da gaske. To a wannan lokaci ne shi Annabi Isu sai ya rinka motsa mahaifar mahaifiyarsa, har ma ike cewa da ɗan uwansa Yaƙuba suna ciki, idan ka riga ni fita zan fito ta inda ba a fita. Sai ta rinka jin wannan, hankalinta ya tashi, mata Annabi Ishaqa ce. Sai ta kiran mijinta ta ce ina jin wata magana a ciki na wacce tana ta mun da hankali. Sai ce me kika ji?
Sai ta ce nakan ji daga jikin cibiyata ana cewa idan ka riga ni fitowa zan fito ta inda ba a fita. Sai ce to in kiko kuma ji ki kira na. Rannan sai ta ji ta ce ina Ishaqa? Ice gani. Ta ce to zo ka ji maganar. Sai ya ɗauki kunnensa i jefa a cibiyar matarsa, sai ji Isu yana cewa idan ka riga ni fitowa zan fito ta inda ba a fitowa. To Annabi Ishaqa sai ya ɗaga kansa sama ya addu'a, ya ce Allah ka bani 'ya'ya guda biyu a cikin wannan matatawa, kai kake da ikon na farkon ka ce i koma ya zama na baya, na bayan idawo na gaba, kana da iko akan wannan. Allah na san kana da iko kai mun haka. Allah sai ya turo mala'ika ya juya mahaifar matarsa, Isu sai ya dawo farko, Yaƙub ya tsaya a baya. Shi sa ake ce mai Yaquba, wannan yake jinkiri shi ne na farko, amma an mai da shi baya ya zama Yaƙub, wato mijinkirci a baya. Shi kuma Isu sai aka ce ma Isu saboda a sa a bawu ya saba babansa. An gane? To wannan suna sai ya bi su tun suna ciki aka gaya musu wannan kalma. To a taƙaice ta haife su, da ta haife su shi Isu jikinsa kamar jikin akuya, kamar jikin ma'azu, wato duk gashi ne jikinsa baki ɗaya. Shi kuma Annabi Yaquba jikinsa babu wannan gashi. To me yanke sun girma haka sun zama matasa. Sai babansa Annabi Ishaqa mahaifinsu sai ya ce kai ina Isu yake? An ce Allah ya ɗauki tsananin ƙaunar Isu ya saka a zuciyar Annabi Ishaqa, ya ɗauki zuciyar Yaquba sai saka a zuciyar mahaifiyarsu wacce ake ce mata Ruqayya, ita ce wacce ta haife su. Saboda haka a wannan lokacin sai shi Annabi Ishaqa ya kirawo Isu, ice ka samo mun rago mai kyau, zan yi ƙurbani da shi zuwa Ubangiji na, wato zan nemi kusanci zuwa ga Allah, zan ma addu'a, addu'a ta tana karɓuwa a gun Allah, saboda girma ya kama ni gashi. An ce saboda tsufansa shi ma haka yake, in zai gani ya ɗaga idansa haka. Ka san annaba ba sa makancewa, duk annabin Allah baya zama makaho. Ko Annabi Yaquba wanda nan gaba za mu je ya aka yi makance, akwai dalili, ai idonsa ya dawo. Saboda me? Saboda shi ma wani hukunci ne Allah ake so ya zarta a kansa. To a ƙarshe shi ainihin da ya faɗi wannan magana, mahaifiyarsu Ruqayya sai ta ji Annabi Isu ya tafi don ya samo rago. Mahaifiyarsa sai ta ce Yaquba yaka ka je gidanmu akwai rago, ka ɗauko, kai sauri ka riga ɗan uwanka ka babanka yanka shi don zai muku addu'a. Shikenan a wannan lokacin sai Annabi Yaquba ije ya ɗauko wannan rago, ya zo ce baba ga ragon, ice Isu ne, ice na'am. Sai ce to yanka shi. Yanka shi, ice gasa, ya gasa. Ice ɗauko min wani abu daga cikin naman, ya ɗauko zuciya, aka ce ya ɗauko hanta, aka ce a'a, ya ɗauko wani abu daga jikinsa na tsoka ya kawo masa, sai ya ci. Ice matsohon ma addu'a. Sai babar ta ce to ya kana. Sai ta ɗauki fata sai ta lulluɓa a jikin Annabi Yaquba, ta ce je ka. Da izo ya durkusa a gabansa, Annabi Ishaqa ya dafa shaka, sai ya ce matso mai ida da janyo shi jikinsa, sai ya sansana shi, sai ce to gashi ƙanshin na Yaquba ne amma jikin irin na Isu ne. Sai Ruqayya ta fito ta ce ai da Isu da Yaquba ni na haife su kuma 'ya'yanka ne. In dai yaye ma magana wannan Yaquba ne ya riga Isu, kai masa addu'a. Sai ce haka ne. Sai ce to Allah ka ba shi zuri'a wanda a duniya ba za a samu zuri'a kamar su ba, kuma Allah ka baya a cikin zuri'arsa Allah ka ba shi masu mulki. Ya musu wannan addu'a, sai ce daga hannunka, ya daga hannunsa, ya daga tafukansa haka, sai ya ce haka za ka yi. Sai ya haka da hannunsa, ya gama addu'a, sai ya ce sa idonka, sai ya sa kamar kwalli haka, ya ce shi kenan tashi. Yana tashi sai ga Isu da ainihin ƙaton rago yana zuwa, ce baba ga ragon. Sai ya ce kai dan uwanka ya riga ka amma akwai wata addu'a. Ya ce wallahi sai na kashe shi. Ce a'a, kar ka zama Ƙabila da Habila mana, kada ka aikata wannan. Allah mawadaci ne, ina da abubuwa da yawa, ka zo in ma wata addu'a kai ma ta kama ka. Ice to yanka ragon, ya yanka.
Gasa wani abokawan igasa ika masa, ya ɗauka ya ci, ice matso, i matso, daga hannunka, i daga hannunsa, ice Allah ka ba shi zuri'a masu ilimi, Allah ka ba shi zuri'a masu kaza masu kaza. Shi ma ya masa addu'a a nan. To a ƙarshe shi Annabi Ishaq Yaquba da Annabi Isu suna tare har suka ɗaga suka kai kamar shekara 25 biyar. To a wannan lokacin sai aka samu ɗan wani haƙo ƙanƙani ya shiga zuciyar Isu akan Yaquba. To da tafiya ta tafiya, sai mahaifiyarsu Ruƙayya ta ce, kaga akwai ‘yar uwata a can Arduni, kai tafiyar ka can. Wannan lokacin Yaquba sai ya haɗa kayansa izo ce, baba, zan je Arduni gun ‘yar uwan mahaifiyarmu. Ya ce a'a, kar ka tafi sai ka nemi izinin mahaifiyarka. Ya ce ya baba, ita ta ban umarni, ni kuma na zo na tambaye ka. Sai ce to ka tafi, amma in za ka yi tafiya kai tafiyar rana, duk tafiya ka zama ta dare za ka yi ta. To sai yake tafiyar dare, sai Allah ya sa man Isra'ila shi kansa, shi Annabi Yaquba izamo tafiyar dare ita ake ce mata Isra'i. To shi saboda lazamtar wannan tafiya ta dare sai ake ce mata Isra'ila. To da je can Arduni, a wannan gari na Arduni, sai ‘yar uwar sai ta auren wadda mace ta haifi ‘ya'ya 10 maza, bai taɓa haihuwar ɗa ya mace ba. Wannan sai ta rasu, sai ta ɗauki yatta ƙanwata kai sai ta bashi. Da ta bashi ita kuma wannan ƙanwata ta sai ta haifi ‘ya'ya guda biyu, Annabi Yusufa da Bunyaminu, wato ɗanya da ɗan ƙanwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, an gane. Aka bashi ya ta haifi ‘ya'ya 10, da ta rasu sai aka ɗauki ƙanwata Rahila sai aka bashi, sai ta samu ciki ta haifi Yusuf, ta haifi Bunyaminu, an gane ai. To saboda haka Annabi Yaquba ya tafi Sham, baya nan, ya je saye saye, yana tsaye, dama yana kiwon raƙumai, shanu, ƙananan dabobi. A wannan lokacin sai aka yi wannan haihuwa ta Annabi Yusufa. Sai Annabi Yaquba ina wannan kasuwa ta Sham, sai ya ga sararin sama kamar tana tsatsagewa, da ya ɗaya kansa sama sai sun da kansa. To sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam in ya ce masa, ya Yaquba, Allah ya baka wani ɗa kyakkyawa tun daga zamanin Adam har izuwa ƙarshen alƙiyama ba za a samu ɗa kyakkyawa kamar kyan ɗan da Allah ya baka ba. Annabi Yaquba sai ya faɗi, sai ya suma. Da ya farko sai ce, ya Jibrilu, wannan wane irin ɗa ne? Sai ce mutum ne kyakkyawa madaidaicin halitta, ka zo mu tafi gida ka gan shi. Jibrilu alaihi salatu wasalam ya datse wa Annabi Yaquba tafiya, ya ɗauko shi ya kashi gida. Ina shiga sai zo gun matarsa, ita ce Rahila. Sai ce, Jibril ya ce kin haihu? Ta ce eh. Sai ta ɗauko ɗan a cikin yanki sai ta bashi. Yana kallon Annabi Yusufa ya gan shi kyakkyawa fari, sai yake cewa, kin san bisharar da aka yi min? Ta ce a'a. Yake ce mata, Jibrilu ya sauka a guna ina Sham, ya ce Allah ya bani ɗa tun daga kan Adam annabi na farko ko mutum na farko har zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ko yadda za a haifa, ba za a samu ɗa kyakkyawa kamar kyan wannan ɗan nawa ba. Ta ce gaskiya ne, domin wallahi idan na kallace shi sai in rinka ganin fuskata a cikin kuncinsa, shi Annabi Yusufa alaihi salatu wasalam, saboda kyan da Allah ya bashi. To Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, kyau ga baki ɗaya guda 10 ne aka ciro shi daga goshin Annabi Muhammadu. Wannan guda 10 sai Allah ya ɗauki ɗaya sai ya bai annabawa, ya bai mala'iku, ya bai aljanu, ya bai mutane, dabbobi, bishiya, rana, wata, taurari a ƙwaya ɗaya. An gane irin wannan guda tara Allah sai ya cuɗanya shi idun kule imanna Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaquba.
In kana so ka kamo kyansa, sai ka haɗa kyan annaba da na mala'iku da na rana da na wata so tara, ka ɗora mutum ɗaya, sannan ya kamo kyan Annabi Yusufa. Shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam shi shugaban masu kyau ne. Daga jikinsa aka tsago kyan guda 10, aka bai halitta ɗaya, aka bai wa Annabi Yusuf guda tara. Yake cewa Allah ya tsara Yusufa, Allah ya shi kyakkyawa madaidaicin halitta. Ice da na je mi'iraji na shiga aljanna, dab da zan shiga sai na ga matattakala guda bakwai. Sai na ga matattakalar farko kana zuwa in ka taka ta, idan baki ne kai wulik, to Allah zai canja wannan bakin naka ibaka kyan irin Annabi Yusufa. Wato duk ɗan aljanna kyan Annabi Yusufa Allah yake bashi. Shi yasa kaga dai mata aljanna ana ziga ta ko? To in ka shiga kai ɗan aljanna ka mata aljanna kyau, duk wannan kyan nata, saboda kai an baka wani kyau wanda babu kamar sa ko aljanna, shi kyan Annabi Yusufa. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk inda ya kai da wani kala da wani ko fari ko ja ko baki ko waye, kana taka wannan matattakalar sai ta zuƙe wannan kyan naka, sai ta sako ma na Annabi Yusufa, sai ganka kyakkyawa. Shi sa ma'aiki ce duk wanda zai shiga aljanna yana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa. Matattakala ta biyu kana takawa Allah zai baka kyawu ai tsawo irin na Annabi Adam zira'i 60, ko dan wada ne haka kai kana taka sai ta miƙar da kai kawai. Tsawon Annabi Adam zira'i 60, duk ɗan aljanna da wannan tsawon zai shiga aljanna. Sannan matattakala ta uku kana takawa sai a baka ɗabi'a kyakkyawa tatacciya tsarkakakkiya irin ɗabi'ar Annabi Muhammadu. Wato duk ɗan aljanna da ɗabi'ar manzon Allah yake shiga aljanna. Idan ka je matattakala ta biyar kana takawa sai Allah ya baka siffarsa shi kansa shi Allah. An san siffar Allah? Shi ne hayyul qayyum. Allah kana takawa Allah zai ce to na rushe ma rayuwa irin ta duniya, ba za ka ƙara sakan a rayuwarka ba. Kana shiga aljanna, ka san aljanna ba a sakan, ba a minti ko awa, ko a ce ga safiya ko rana ko yamma ko dare ko kwana ko sati ko wata ko shekara, babu. Allah ya rushe su baki ɗaya. Ya baka siffarka har siffarsa har abadan abadan, ba za a ƙirga ma wani kwanaki ko wata shekara da zai zo ka fito, babu. Dan rana an kashe ta, watan an kashe shi, to su suke ƙirga kwanaki. Daren da rana Allah ya rushe su gaba ɗaya, shi kuma nasa ne daban suke. Alkiyama ba irin wannan duniyar bace, wani yanayi ne kuma daban wannan Allah ya halice shi. To a taƙaice har zuwa ƙarshe an gane, wato na ɗauki wannan ne saboda shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe Annabi Yusuf da yake magana tana da tsawo, gashi lokacin sanyi ne, zan yi a taƙaice. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da ya samu shekara 6 a rayuwarsa daidai wa daida, to wasu abubuwa guda biyu sun faru. Shi sa wato ƙisar Yusuf tana ba da abu guda biyar ne, kowanne kuma idan ka ɗauke shi to za ka iya yin wata rayuwa kyakkyawa a cikin rayuwarka. Kaga na farko Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wata rana ana zuwa a ziyarce Yahudawa, Nasara, Larabawa, suna ta zuwa gidan Annabi Yaquba kawai me a ɗauko shi su gan shi, su taɓa shi, su ji jikinsa inda ka san ba ƙashi ga jikin Annabi Yusuf yake alaihi salatu wasalam. To nan sai ya ɗauki mudubi shi kansa, sai ya kalla haka, ya ɗauki wani mir'at, yana ganin kansa a ransa ba a fili ba, sai ce kai, da ni bawan wani ne ba za a iya siyana a duniya ba. Sai Allah ya ce Yusuf, za mu sai da kai kuɗi ƙasƙantattu matan da ka jiji da kanka. Shi sa duk abin da Allah ya baka in kai takama da shi ya zama na banza, a gun Allah na banza ne. Kaga wannan annabin Allah ne, dan Allah ya sauri ya katse shi gabanin wannan. Sai Allah ya nuna mace to wannan takamar da kai cewar da kai bawa ne ba za a iya siyan ka a duniya ba, to ni kuma Allah zan sa a sai da kai kuɗin da ma akuya ta fi ta tsada. Ƙarshe kuma haka akai, a ce dai a duniya ga wani ba kamar sa, Amma da ifito ino na ɗin ba kamar sa shi a kansa, sai Allah ya ce to za mu yi ma wannan kuwa. Yana ɗan shekara 6 i wannan shi Annabi Yusufa alayhi salatu wassalam. To sai malamai suka ce me isa Allah ya jarrabi Annabi Yaquba da rabuwa da 'ya'yansa guda biyu, shine Annabi Yusuf da kuma Bunyaminu. To na farko aka ce wata rana, kaga waccan ɗabi'a ɗaya ce, in ka ɗauki waccan ɗabi'a guda ɗaya, duk abin da Allah ya baka ko menene shi, to ka san Allah ya bai wani irin wannan abun, ko ya bashi ma wannan ifi naka. Saboda haka dabara ko wayo ko matsayi baya sawa Allah ya abu, don shi ike ba da wa'annan baki ɗaya. Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dawuda jikan Harana, da ya tashi a iska, annabi 30,000 ne a gaban Annabi Sulaimana. Ka san shimfiɗarsa ta fi da wano girma Annabi Sulaimana, girmanta da faɗinta kuma akan iska yake tafiya da ita. Kuma wallahi in kawo kanta zaka ji kamar akan ƙasar nan kake, ba ta motsi ko kaɗan. Ga duwatsu, ga bishiyoyi, ga rumfuna, ga ɗakuna, ga aljanu, ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga mala'iku, ga mutane. Annabi 30,000 ne fa a gabansa, kowane annabi da kujerarsa a gabansa. Amma iska yana tsakiya za ta tayi sama da shi, ya shige nan shige nan. Rannan a ransa sai ce kai, duk duniya ba wanda ya sai iskan nan raka ta ɗauke sai ni. Sai Allah ce da Jibril, je ka daki iskar. Ije daki iskar, suka yi sama suka tarwatse. Wani aka jefa shi dan batta, wani aka jefa shi kura, wani aka jefa shi abun nan da sauransu. Wannan abun fa a ransa Annabi Suleiman kawai ya ɗarsa, dan a nuna mana kuskuren jiji da kai bai da amfani a cikin addinin musulunci. Kaga annabin Allah ne, sai da aljanu in ka ga yadda suka wahala a wannan tafiya za ka yi mamaki. Annabi Suleiman ya fada jikin wata bishiya, ya sauko a hankali, ita tashi wasu, wasu kuma irasa su, iska kuma ta gudu ta tafi can gidansa ta zauna. Wannan in ya mata tsawa bata isa ta motsa nan da can ba, amma a ranar aka ce a wannan awar ke ma fanɗare masa. Suka tafiya ƙasa da ƙyar ida gida shi da mutanensa. Sai ya zo ya hau kan kujera ya ce kun san dalili? Suka ce a ce wallahi ni na janyo muku, da Allah ku yi haƙuri. Abin da Allah baya so sai na ɗarsa shi a zuciyata, ban ma faɗa a baki ba. To da faɗa ya a baki ya za a yi? To yasa kissa annaba tana karantar da mu ne mu tsinci wasu abubuwa. In ka ɗauki kai wanne to sauke wancan annabin da ya wannan ga abin da Allah ya masa. To kai Allah sai ma istidraji, duk abin da kai irin kannan naɗewa ana ajiya, sai ka je gaban Allah sai ce ku bashi kayansa. Kuma ranar da na sani da ban yi ba ba ta da amfani a gun Allah, jaffal kalam. Yasa tun a nan duniya ake gyara aiki. To kaga wannan kenan. To saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an jarrabi mahaifinsa Annabi Yaquba da batan ɗansa. Aka ce me ijanyo? Aka ce wata rana ne sai ya ɗauko dabba iyanka, aka ce rago, aka ce sa, aka ce raƙumi, amma dai dabba ce. Bayan ya yanka ta sai ya haɗa suka haɗa wuta ‘ya'yansa suka kewaye su su 11. Da suka kewaye shi sai ya sa ɗan runo irin abun nan na gasa balangu irin ƙarfen nan, sai ya ce a ɗauki dabba a ɗora, aka ɗora ta, ta fara gasuwa. Ya ce to ku kewaye kowa da wuƙarsa, ya ce kowa iyanka ici, wannan ya ɗauka ici nan, wannan iyanka ici, wannan yanka ici. Sai ga wani sa'ili, wato wani almajiri, sai ya zo ya tsaya kamar baki nan, sai ce ya annabin Allah, tun shekaran jiya da jiya ban ci abinci na ƙoshi ba, amma na zo na tadda abin da nake sha'awa sai in shekara ban ci ba, a bani wannan naman in ci saboda Allah. Annabi Yaquba ya ce to, ya tafi zai ɗauko, sai ya shagalta shi da 'ya'yansa suna ci suna ci, almajirin nan yana tsaye har suka cinye abin nan. Almajiri bai samu ba, zuciyarsa ta kare, sai ya tafi. Sai Allah ce Yakuba, zan jarrabe ka da bakin ciki kamar inda ka bai wannan almajirin bakin ciki. Yasa Annabi Muhammadu ya ce idan mutum ya zo ya ce ma a ban saboda Allah, ka kallaci Allah, ba shi za ka kallata ba, ko ƙarya izo ya maka, in da ce ban saboda Allah, Allah za ka kalla, ba shi da izo ya ma wannan ƙaryar ba. In kana da hali ɗauki ka bashi gwargwadon ikonka. Dan manzo Allah ya ce ba a juyar da almajiri, ba a juyar da shi. Lalle idan ya zo akan yi ƙoƙari In yi zo ce ka bai saboda Allah, kana da ₦50, ɗauki ₦5 ka ce ga saboda Allah, kawai ka ƙyale shi. Wannan abun ta ɗauro akan wannan ₦5, akan ta Allah zai ma rahama, baka shina ba, saboda shi Allah haka iki. Manzo Allah ce sai ku tafi neman Allah a can, sai ku bar shi a nan, yana nan ashe kai kuma ka tafi can neman sa. Wannan shine siffa Allah. Sai ka rena ɗan abu kankane, sai Allah ya karɓa. A to ai du hadisin da Buhari ya rawaito misali, ji nake karuwa ce, karuwa, an san karuwa wacce take zuwa te ta zina da daddare da safe, kullum ta mai da shi sana'a, karuwa ta Bani Isra'ila. Duk wannan hadisin an san shi. Ta zo ta shige ta bakin rijiya, ta ji kishirwa, sai ta cire hufunta, ta ɗaure da mayafi, ta zira jikinta, ta ɗebo ruwa ta sha, ta tafi. Da ta dawo ta hanyar sai ta tarar da kare, an san dai kare, sai tara ina lasar gun da ruwanta izube saboda kishirwa. Ta ce kai, karen nan yana jin kishirwa irin wacce nake ji. Sai ta cire wannan hufi, sai ta zira a cikin rijiya, ta ɗebo ruwa, ta matse, ta bai karen, yana sha yana linshe ido, yana sha yana linshe, sai da ya gama ta ce yawwa, ya ƙoshi kamar inda na koyi, ta tafiyarsa. Sai Allah ya turo Jibrilu gun Annabi Muhammadu: kai wata bawata ta shayar da bawana, amma ga ta tana barna, amma Allah ya ce a gaya ma ya Muhammadu, ya sa a ɗauko diwaninta na zinufi na zinan nan, an kankare, an sa mata aikin alheri, kuma Allah ya wajabta mata aljanna. Kaga rahama ta waye? To shi ya mata. Tana can tana zina, kuma nan yan aljanna ce, bata sani ba. Shi yasa manzo Allah ce sai ku ga mutum yana aikin yan wuta, a gun Allah dan aljanna ne. Ku ga mutum yana dan farewa aikin yan aljanna, kuma a gun Allah dan wuta ne. Shi sa baka san yaya kai ƙarshen ka zai zo maka ba. Kaga wannan dabba ce, kare ma a dabbar ana ganin kamar kare wulakantacce ne, to amma gashi akan kare wallahi Allah ya mata rama. Buhari ya rawaito duk wannan, sitti sai sun rawaito wannan hadisin ma a taƙaice. To a ƙarshe Annabi Yaquba, ta wannan ne aka ce Allah ya jarrabe shi da rabuwa da ɗansa Annabi Yusufa. To a lokacin da Annabi